Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin tattalin arziki da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan Abuja a Najeriya. Yau a shirin namu tare muke da mai fashin baki da sharhi kan harkokin kasuwanci da tattalin arziki a Najeriya da ƙasashen Afirka, Malam Abba Auwal Gabari, Kano, Najeriya. Za mu kuma duba waɗansu bayanai da gwamnatin tarayya take yi cewa tsoffin ma'aikata da suka mallaki gidaje ƙarƙashin shirin nan na Housing Scheme suka gaza biyan basussukansu, za a ƙwace kadarorinsu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta ce tana ƙoƙarin ta ga an samar da gidaje wadatattu ta yadda kowane ɗan ƙasa zai iya mallakar gida nashi na kanshi a wani mataki na kyautata jin daɗin ɗan Najeriya. Malam Abba, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Yauwa, barka dai Malam Sadiq.
To, masu iya magana na cewa wai ana wata ga wata.
Lallai.
Gwamnatin tarayya ta fitar da wata sanarwar cewa tsoffin ma'aikatan da suka yi ritaya suke cikin gidaje na gida 1000 da na ji wasu suna cewa, amma akwai basussuka da suka gaza biya suna cikin waɗannan gidajen, za a ƙwace kadarorinsu.
Mm. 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 Mm.
Ƙila zai iya yiwuwa akwai tsare-tsare da ita gwamnatin ta cimma tsakaninsu da su waɗannan tsoffin ma'aikata ba su iya cikawa ba, shi yasa su ɗauki wannan mataki.
Mm. Mm. Mm.
To amma kuma Malam Abba, na ji wasu na cewa kada fa matakin ya jefa fargaba a zukatan ma'aikata, mutane su shiga yin abin da bai kamata ba, saboda ƙasa ce dama da ta yi ƙaurin suna wajen matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya.
Mm. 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 Haka gaskiya ne.
Ku da kuke fashin baƙi kan harkokin yau da kullum, ko ya ka kalli wannan mataki na gwamnati?
Mm. To a gaskiya Malam Sadiq, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan sa'a mai albarka.
Mm.
Barka da wannan lokaci kuma barka da kasancewa tare da mu.
Mm.
Malam Sadiq, babu shakka kamar yadda ka faɗa, wannan wata ƙasa ce wadda a duniya ma ana kallon ta a matsayin ƙasa da ta yi ƙaurin suna wajen cin hanci da rashawa, kama daga ɓangaren ma'aikata har ga 'yan kasuwa da kuma wanda suke private sectors da shauransu.
Mm. Mm. Mm.
Malam Sadiq, idan ka kalli wannan matsala, matsala ce da ya kamata gwamnati ta zauna ta yi mata duba na tsanaki.
Mm.
Duba da cewar akwai tausayi ma dai a farko. A ce a wanda ya wa gwamnati aiki na shekara 35 ya kai ga ya yi ritaya bai ma mallaki gida ba.
Mm.
A duk wannan bautar da ya bai kai matsayin mallakar gida ba. Wannan shi kansa abin a tausaya masa ne.
Kana nufin Malam Abba, ritayar da ya yi ya sake karɓan gida bashi an sake lafta wani aiki kan aiki kenan.
Mm. Mm. Sosai kuwa Malam Sadiq.
Bauta ce kan bauta kenan.
Sosai, ai ya yi makarantu na wasu shekaru, ya gama, ya zo da certificate, ya lalata wasu shekaru, ko kuma a ce ba za a ce ya lalata ba, amma dai ya tsaya ya yi ilimi mai inganci har ta kai ga gwamnati za ta iya ɗaukar sa aiki. Kaga a nan ya cimma wasu shekaru masu yawa sun shuɗe.
Mm.
Sai ya zo ya fara yi wa gwamnati aiki har ya kai matsayin da zai ritaya. Amma tsarin da gwamnati ta ɗauko ya gaza ya mallaka masa gida. Kaga wannan tsarin yana da damuwa.
Mm.
Wannan tsarin yana da matsala.
Mm.
Farko dai mu abin da muka san ana yi, har ma abin da wasu ƙasashe suke yi, kafin gwamnati ta baka kowane irin abu da za ka biya da kaɗan da kaɗan, sai ta duba yaya samun ka yake, nawa ne albashinka, nawa ne allowance ɗinka, sannan abin da za ta cira wanda za ka biya abin da ta baka na gida ko na abin hawa, ragowar zai ishe ka rayuwa.
Mm. Na'am.
Duk sai an yi wannan lissafin. Me yasa za a yi wannan lissafin? Saboda so ake ka yi aiki na gaskiya na amana.
Na'am.
Ba a so ka haɗa da cuwa-cuwa ko da rashawa. To ka ga yanzu waɗannan bayin Allah suna cikin wani tsaka mai wuya, suna cikin wani hali. Mutum ya tara family, yana da iyali a gida ana zaune, a zo a ce har kawo yanzu bai gama biya ba.
Mm.
Ga shi ya ritaya. Wataƙila idan yana da wata 'yar gona ko wani ɗan gidan gona ko wata 'yar mota hawa, in ka ce za ka karɓe ta, ka riƙe ta a matsayin ciko na gidansa da zai biya, ka sa rayuwarsa a cikin wani sabon garari.
Mm.
Ga shi ƙarfinsa ya ƙare. Dan yanzu duk wanda ya gama makaranta, ka cire shekara 35 a cikin shekarun rayuwarsa, za ka samu cewa ƙarfinsa ya ƙare.
Mm.
Ya zo gaɓar da shi ma yake buƙatar taimako.
Mm.
Muna ganin cewa Malam Sadiq, akwai illa a cikin wannan mataki da gwamnati ta ɗauka.
Mm.
Babban illar shi ne, na farko dai su waɗannan bayin Allah in aka ce za a karɓe musu kadarori, an ƙara gurgunta su, an ƙara sa su cikin tsaka mai wuya, an ƙara tsadanta rayuwa gare su baya da kukan da ake ciki.
Mm.
Illa ta biyu shine ragowar wanda suke cikin aikin gwamnati yanzu, suke kan aikin gwamnati, in an zo musu da irin wannan tsari na yadda za su yi su mallaki gida, kuma suka ga cewar akan zo har su ritaya su gaza biyan wannan kuɗi, to suna iya amfani da wannan dama su ringa sa rashawa da rashin gaskiya da cin amanar ƙasa a cikin ayyukansu.
Mm. Su je su mallaki wani gida a gefen hanya kenan.
Sosai kuwa, ko kuma a'a su ringa karɓe-karɓe da amshe-amshe na rashawa Domin me?
Eh.
Sun san cewar gwamnati tana zabtar albashinsu, ragowar abin da yake rage musu ba zai ishe su ainihin rayuwa ba. Kaga a wannan gaba akwai buƙatar ita kanta gwamnati ta nazarci albashin ma'aikata. Kamar yadda a baya aka yi ta kuka akan cewar wannan minimum wages ma a yadda a biya 70,000 ake ta kai kawo. Kaga ita kanta in an yadda ma za a biya ta ko ta kai 100, akwai ƙaramin ma'aikacin da yana da 'ya'ya biyu, yana biyan kuɗin transport, yana cin abinci, kuɗin ya yi masa kaɗan. Ka sa rayuwarsa a garari. Ko direba ne akwai wanda zaka ga cewar idan zai zo gurin oga ya ɗauke shi ya kai shi ofis, daga inda zai taho zai tafiya mai nisa, ya kashe kuɗin mota, ya zo ya gama aiki, ya ƙara biyan kuɗin mota, ya koma, kuma da wannan ya dogara. Kuma a ce a cikin wannan albashin ake so ya mallaki gida, ya biya 'ya'yansa school fees, wani ma har ɗawainiyar iyayensa yana ɗauka. Wannan na daga cikin babban dalilin da ya sa aka kasa magance cin hanci da rashawa, musamman na ɓangaren ma'aikatan gwamnati.
A Najeriya.
Ƙwarai kuwa, Malam Sadiq, a wannan ƙasa.
Eh.
Yana daga cikin babban dalili, saboda abun a fili ike yi. Yau nawa ne buhun shinkafa? Nawa ne katan na taliya? Nawa ne omo? Nawa ne sabulu?
Kuɗin makaranta, kuɗin haya, kuɗin wuta.
Nawa ne kuɗin makaranta? Kuɗin wuta, asibiti a magani idan iyalai ba su da lafiya. Sannan sai kuma ka duba kuɗin transport. Wannan gaskiyar magana, idan ka tsaya ka duba albashin ma'aikata, za ka gane cewa ba a shirya gyara harkar cin hanci da rashawa a Najeriya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan tsari da gwamnati za ta ringa musu na mallakar gida, ya kamata a tsaya a duba wannan tsarin.
Malam Abba, da a ce za a nemi shawararka. A ce Malam Abba, gwamnatin tarayya ta yi wani abu da 'yan ƙasa suka ce ba su ji daɗi ba ko ba sa so, to an fasa. In a ce gwamnati za su nemi shawararka akan in ana so ma'aikaci ya mallaki gida ko wani abin hawa a yarjejeniya mai sauƙi da shi zai ji daɗi, gwamnati ba da takura ba. Wani shawari za ka ba gwamnati?
Na farko, gwamnati ta sa babban tallafi a cikin ginin gidan da tsarinsa. Misali, idan aka ce wannan gida ne na miliyan 10, sai gwamnati a cikin dukiyar al'umma, tunda ai dimokuraɗiyya ake.
Eh.
Gwamnati ta mutane da aka zaɓe ta daga mutane kuma don ta yi wa mutane aiki. Saboda haka sai a ce gwamnati ta sa wa kaso 50 na tallafi.
Ya kuma miliyan 5.
Idan gida ya koma miliyan 5. Saboda haka ita wannan miliyan 5 ɗin kuma sai a kalle ta a ga ya za a rarraba ta ta shigo cikin albashi ba tare da wannan mai ɗaukar albashi ya wahala ba. Sai a zo a ce misali mai ɗaukar 100,000 wataƙila za a ringa cire masa 15,000 biyar har ya gama biya.
Maimakon a cire mai 40,000.
Me ko a cire masa 40,000 ya shiga gadari.
Eh.
Dan in ka cire masa 40,000 a cikin wannan aikin, zai nemi hanyar da zai dawo da wannan 40 ɗin ciki, saboda idan babu ita ba zai iya ci gaba da aikin ba.
Akwai matsala.
Kaga akwai matsala. To kaga idan mu shawara za mu ba gwamnati shine a sa tallafi mai girma a cikin wannan mallakar gida ɗin. Ai shi ma yawwa, da abin hawa.
Na'am, ko abin hawa. Idan kila wani shi kuma buƙatar abin hawa yake, ko mota saboda nisan gurin aikin shi, ko kuma wani kila ya ce ya samu gwab da zai bayar ana mai ɗan kabu kabu misali.
Kaga sosai. Wasu ma'aikatu sukan yi ƙoƙari kaga sun samar da staff bus, irin mota ta ma'aikata da hatan, amma gaskiya zaka duba ga cewa 'yan ƙalilan ne a cikin ma'aikatan gwamnati suke wannan tsarin.
Na'am. Za su amfana.
Kaga shi kanshi wannan kai kawan, wannan transportation ɗin yana cinye albashin. To shi yasa zaka ga cewa sun gaza su biya abin da gwamnati ta ba su a matsayin rance ko banki ya ba su a matsayin rance. Saboda haka in shawara za mu bayar shine a kyautata wa ma'aikatan nan, a inganta albashinsu. A cikin duk abin da za su mallaka, ko gida ne, ko mota ne, ko abin hawa ne, gwamnati ta sa tallafi. In son samu, gwamnati ta sa kaso 50 na tallafi. Mai ake nema? So ake duk wanda aka ba shi aiki ya riƙe aikin da gaskiya da amana, ya yi aiki tuƙuru. Ai kaga mun gani da dama albashin wani malamin makaranta a wata ƙasa albashin malamin makarantarmu ne na kusan shekara 2.
Kamar haka abin yake dama?
Sosai, Malam Sadiq.
Na ji kamar an ce irin Nijar ma haka albashin su yana da kyau na malamin makaranta.
Albashinsu ya ɗara namu, arzikinmu kuma ya ɗara nasu.
Na'am.
Saboda haka kaga mu ne ya kamata a ce mun fi kowa kyakkyawan albashi. Kuma Malam Sadiq, daga cikin dalilin da ya sa shi ƙaramin ma'aikaci yake faɗa cikin cin hanci da rashawa shine kallon na sama. Ya ma'anar kallon na sama shine ga irin kuɗaɗen da ake ba su na albashi, ga irin kuɗaɗen da ake ba su na allowance, ga kuɗaɗen da ake ba su a matsayin sunan project, ga kuma tsadar aikin, ga abin da suke ƙarawa, ga babbar rayuwar da suke yi. Wannan ne za ga cewa wanda yake ɓangaren aikin doka yana karɓar na goro. Har abin ya zo kan za ka ga a ɓangaren asibiti ma ana yi, ɓangaren makaranta ana yi, Ɓangaren harkar ɓangaren noma ana yi, a kawo taki, ma'aikatan su za a bi hanyoyi da su kaga an samu ana sayar da taki. Ma'ana dai kowane ɓangare na gwamnati idan ka zo za ka samu an samu ma'aikata sun faɗa cikin cin hanci da rashawa. To amma in an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu.
Ta bi sawu.
Wani in ka tsaya ka kalli albashinsa ka san bai isa yayi wannan aikin ba.
Na'am.
In dai da wannan albashin zai dogara, iya kuɗin mota ma kawai ya cinye wannan albashin.
Eh.
Saboda haka a bar rayuwar ƙarya, a zo kawai a bi gaskiya, a kuma yi aiki da gaskiya. Mutanen nan a inganta musu albashi, kuma a yi musu tsari na duk wani abu da za su mallaka da sauƙi, kamar gida ɗin ko abin hawa.
Kamar yadda ka faɗi, a sa tallafi da kaso 50 a gida da makamantansu.
Yawwa, a cikin abin da ake so su mallaka.
Da kyautatawa.
Sannan da kyautata ɓangaren allowance.
In sallah ta zo ba dole sai albashi ya zo ba, a ɗan allowance da a ba mutum ya yi hidima gaban shi.
Eh, sosai. To kuma kaga akwai maganar fansho da gratuity, sai kaga mutum ya shekara 35 ya gama aikin, an zo ana rigima ma.
Rigima.
Yana bibiyar fanshon da gratuity shekara da shekaru an hana shi.
Kuma ana samun irin haka a Najeriya?
Sosai, da yawa ma kuwa. Ai akwai 'yan fansho da gratuity da suka kai ma gwamnonin su ƙara.
Na'am. Mm.
Suna nan da yawa. Akwai gwamnan da ya zo ya ci zaɓe sai da ya biya 'yan fansho na kusan shekara 10 da suka yi ritaya, aka ringa biyan su da kaɗan da kaɗan da kaɗan.
Tashi.
In aka zo bajet, eh sosai an yi haka.
Na ji an ce kamar a jihar Kano ko?
Ko Malam Ibrahim Shekarau ya biya tsofaffin 'yan fansho na shekaru da dama.
Mm.
Ya faɗa da bakinsa ya ce shi ma victims ne, shi ma ɗan fansho ne, eh, saboda haka ya san raɗaɗin abun, ya san zafin abun, ya san yajin abun.
Mm. Abin ya shafe shi. Eh.
Shi yasa yana ana rantsar da shi sai ya ce da 'yan fansho zai fara.
Mm. Zai fara.
Mutum ne yau gwamnati aiki na shekara da shekaru, an zo auren 'yarsa sai ka ji an ce an ɗaga.
Subhanallah.
Ɗansa ba lafiya sai ka ji sai an yi shela an nemo taimako.
Kuɗin haya ya ƙare.
Kuɗin haya ya ƙare, kaga an shiga tozarci.
Subhanallah.
Rayuwa ta shiga cikin wani tsanani mara kyau. Wannan ne ya sa ma'aikata na yanzu a cikin gwamnati fa idan cin hanci da rashawa ya girma suke kama shi, suke karɓa.
Wato in ba su neme shi ba, in ya zo giftawa sai a rab da shi.
Eh, yawwa, in dai eh za a kama shi sosai kuwa.
In ma ba su neme shi ba kenan, in ya zo wucewa sai a kam da shi.
Har ma wasu na ƙoƙarin su halatta cin hanci da rashawa saboda wai ai abin da ake ba su na albashi da allowance baya isa su, wanda kuma shi ma wannan ba daidai ba ne ba.
Na'am. Um.
Kullum dai mu kiran da muke, Malam Sadiq, a irin wannan kafa mai albarka shine gwamnati ta gyara, gwamnati ta karɓi shawarwari, gwamnati ta saurari al'umma, gwamnati ta yi sassauci, gwamnati ta yi tsari.
Mm.
In an yi tsari, an yi sassauci, an yi adalci, sai kuma a tsaida doka.
Mm.
Dama ai kamar ɗa ne wanda ka haifa, ba ka sa shi ya yi ko ka hana shi sai ka fara ɗaukan nauyinsa, sai ka sauke haƙƙoƙi nasa.
Mm.
To idan gwamnati ta sauke haƙƙoƙin ma'aikata da yake kanta na allowances ɗinsu da albashinsu da fanshansu da garatutinsu, sai a tsayar musu da doka.
Mm.
Mun san akwai irin su hukuma ta su ICPC, akwai irin su EFCC, sai su tsaya su yi aikinsu.
Mm. Mm. Mm.
Wajibi ne kowane ma'aikaci ya tsaya akan aikinsa, kuma duk wanda aka kama da cin hanci da rashawa doka ta yi aiki a kansa.
Amma sai an kyautata jin daɗin ma'aikatan kenan.
Sai an kyautata jin daɗin ma'aikatan, dan ba zai yiwu misali mutumin da kake bashi 80,000
Mm. Yana zuwa daga Suleja ƙila ko yana zuwa daga Maraba.
ko kuma jami'in tsaro yanzu da kake tura shi daga police station ɗinsa zuwa inda yake zuwa aiki sai ya kashe 1,500, kuma ƙarshen wata ka bashi 60,000 ko 70,000.
Eh. Kana nufin Malam Abba albashin 'yan sanda bai kai 300,000 a Najeriya ba?
Ai Malam Sadiq, kurtu ko rabin haka baya ɗauka. Shi yasa ake cikin rigingimu ai.
Mm.
Yanzu kana kawo statement, kana zuwa fa an zalunce ka, za a ce to zaka sai an buɗe fayil, ba biro, za a je gurin, a'a wasu tsageru ne a gurin suka yi wani abu, motar babu mai a ciki. Kai kankin kanka da aka zalunce kan ma yanzu sai ka fara ƙwaƙulo wani abu kafin a saurare ka a karɓi kokenka, a je ma a yi maka hidima, a yi maka aiki.
Sai ka sa mai kafin a ma hidima. To Allah ya sauke.
Kaga wannan damuwa ce. Sannan an karɓo aikin ko sai a ce me za a ajiye wa kanta.
Allah ya kyauta. Na'am.
Duk fa irin wannan. Kuma gwamnati tana fitar da duk wannan kuɗaɗe na gudanar da ayyuka a irin waɗannan gurare.
Amma na ji 'yan sanda sun ce ai baya isa kuɗaɗen da ake warewa.
Amma ba baya isa ba ne ba.
Bai kaiwa gare su ne?
Yawwa, asali ka san yanayi dai na tsari na ƙasar nan da irin damuwar da ake ciki, a ja ya faɗo, ja ya ɗauke ɗin nan.
Mm. Koriya alhankumi.
Yawwa, eh, abu ya zo daga sama, manya sun daddanne sun ciri nasu, masu bin su ma sun ciccire nasu, masu bin su ma sun ciccire nasu.
Sai ka ce wani nama.
Idan ya zo ƙasa, eh, lokacin da za a yi aikin sai ka samu abun ya koma ɗan ƙanƙani, ya koma ɗan kaɗan.
Yadda ba zai yi wani tasiri ba kenan.
Muna bibiyar bajet da ake a ƙasar nan.
Mm.
Muna bibiyar abin da ake warewa harkar tsaro, harkar noma, harkar ilimi, harkar lafiya, harkar transportation, zirga-zirga, harkar ayyuka, harkar raya ƙasa.
Mm. Mm.
Muna bibiya, mun san trillions na nerori da ake warewa, amma ba a gani a ƙasa.
Mm.
Malam Abba, daga ƙarshe, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta gabata ta ware biliyoyin kuɗaɗe don a ga an haɓaka aikin noma na shinkafa da makamancinsu. To sai dai gwamnatin shugaba Bola Tinubu da ta zo ta ga kamar akwai rashin kyautatawa daga waɗanda suka karɓi waɗannan kuɗaɗe rance, mutane sun riƙe kuɗi ba sa bayarwa, wasu an ba da labarin sun yi amarbari ne, wasu sun sai roba roba, wasu sun sai filaye, wasu sun cillara umara, wasu ma sun tafi Amurka sai su je su shakata.
Da kuɗin noma.
Da kuɗin gwamnati. Yanzu ana ba da labarin kamar kawai mutum ya ji kyat an cire mai kuɗi a bankin shi. Sai a ce wannan cire kuɗin daga banki kaza ne daga karɓar kuɗin ruwa. Kila ma ba kuɗin shi ba ne ko na ajiya. Wannan abin da gwamnati take yi, ko kana ganin yayi daidai ko a'a akwai dole abin da ya kamata a yi in gwamnati za ta karɓi kuɗaɗenta?
Tun a farko ma damuwar daga gwamnatin aka same ta. Tun a farko ma sakacin gwamnatin ne.
Me yasa ka ce haka?
Wato in aka zo maganar noma, magana ake da manoma.
Asalin manoma kenan. Ba manoman Abuja ba?
Asalin manoma na gaskiya. Eh, wani ma bai taɓa riƙe fatanya ba.
Manoman Abuja kake nufi? Dan na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa akwai manoman Abuja, akwai manoman biro, akwai manoman ofis.
Manoman Abuja, akwai manoman Abuja. Duka akwai su, Malam Sadiq. To abin da ya faru ai shi wancan kuɗi da gwamnati ta ringa warewa, idan asalin bibiya za a yi ta gaskiya, fiye da rabi na kasan kuɗin ba hannun manoma ya je ba.
Eh. Eh. A'a, yana hannun manoman Abuja ne da masu biro.
Sosai kuwa, yana ire-iren hannunsu da 'yan boko, da wane ya san wane, da wasu surukan su wane da wane, da yaran su wane da wane, da masu hanya da shauransu.
Harka dai ta ɓaci kawai, harka dai ta ɓaci.
Harka ta ɓaci, ta lalace.
Eh.
To ai matsalar da aka samu shine tun farko wannan dukiya ba hannun manoman ta je ba.
Mm.
Saboda haka tunda ba dama ba manoma ba ne ba, ba kuma noma za su yi ba, dole za su sa ta a guraren da suke ganin shine abin da za su yi.
Mm. Ai tashar holiya.
Wani ba eh, ai tashar holiya, wani ba ma a kasuwanci zai sa ta ba dan shi ba ɗan kasuwa ba ne ba, kuma shi ba manomi ba ne ba.
Mm.
Saboda haka jiran kuɗin yake ko ya ƙara aure, ko ya tafi wata ƙasa, ko ya ƙarasa wani gini, ko ya sabunta mota.
Na'am.
Saboda haka duk akwai irin wannan damuwa.
Eh.
Kullum Malam Sadiq, damuwar da ake samu a ƙasar nan shine ba a amfani da alƙaluma na gaskiya da suke a ƙasa.
Mm.
Su waye manoma? An san su. A ina manoma suke? An san su. Yaya za a yi a tantance cewar wannan kuɗi da za a turawa malam wane manomi ne?
Ko kuma ɗan kasuwa ne na gaske.
Eh, to ba wannan ake ba. A'a, ofis ɗin wa ka sani? Da wa za ka haɗa mu?
Su waye shugaban jam'iyya, shugaban jam'iyya a matakin ward.
Eh, su yawwa, eh, wa yake da alaƙa da jam'iyya kaza?
Eh.
Ai mu mun wahalta wa jam'iyya. Honorable wane ai namu ne a gurin.
Maza 'yan mazaɓa ta kaza. Eh.
Eh, wane ma da yake ofis kaza ai wane ne ya kawo shi.
To Allah ya sauke.
To wannan ne yasa zaka ga cewa ita gwamnati ta ba da kuɗin a yi noma kuma ba a yi noman ba. Manoman kuma suna can a inda suke suna kukan cewa ba su da kuɗin taki, ba su da kuɗin ƙwadago, ba su da kuɗin da za su ɗauko hayar mota ta zamani mai yin noma.
To Allah ya sauke. Masu kallon mu da saurare, laifin daɗi ƙarewa in ji Hausawa. Saboda haka a nan za mu aje aya, lokaci ya riga da ya kawo jiki. Yanzu a madadin baƙon namu Malam Abba Auwal Gabari, mai fashin baki da sharhi kan harkokin kasuwanci da tattalin arziki a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka.
Mm.
Sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, da hukumar talabijin ta PMB TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.